Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 79. Tana kama hannun ƙofar shiga toilet ɗin. Muryarsa ta daki kunnuwanta. Time ɗin da yake faɗin, "Kar ki kuskura ki koma ciki, ki dawo mu yi magana. Kawai in je in kwanta. Idan har ba so kike mu kwana tare a nan ba." Naj ta waiwayo a firgice, ta dube sa, tana sakan masa kuka mai ƙaramin sauti. Cikin muryar kuka jiki na ɓari ta ce, "Don girman Allah ka rufa min asiri, yayan Nasirini." Ya banka mata uwa harara, yana sake zuba mata idanuwansa da ke sake rinewa saboda tsananin wutar soyayyarta da ke cin zuciyarsa. Murya a dake ya nuna mata bakin bed ɗin da hannu ya ce, "Za ki zo ki zauna ko sai na ɗauko ki da kaina?" Na ji jiki na ɓari ta sawo ta zauna a ɗarare. Jikinta babu inda baya ɓari. Ya zuba ƙirjinta idanu waɗanda suka fito sosai a cikin rigar baccinta. "Nuri, me yasa ba za ki sanar da Daddy cewa ni ne zaɓinki ba? Alhali kin san zuciyata ta kamu da matsananciyar ƙaunarki. Nuri, me na yi miki da ba za ki iya aminta na zama abokin rayuwarki ba?" Ya jefa mata tambayar idanuwansa a kanta. Yana jin wani irin feeling mai tsanani a kanta. Najima ta miƙa hannu za ta yayo duvet ɗin da ke bisa bed ɗin ta rufe jikinta. Sakamakon ganin irin mayen kallon da yake bin ilahirin jikinta da shi. Cikin wani irin sauri ya janye duvet ɗin yana sake zuba mata idanuwansa da ke sake birkicewa da matsananciyar soyayyarta mai zafin gaske. Ta saki kuka tana magiyan ya tashi ya fita. Ita ba za ta iya cewa komai ba. Ya daka mata wata uwar tsawa yana rantsuwa da Allah sai ta sanar da shi me yasa ba ta ƙaunarsa. Da ƙyar ta samu ya bar mata ɗakin. Time ɗin da dabara ta faɗo mata akan ta lallaɓa shi akan cewa za ta sanar da Daddy shi ta zaɓa. Amma sai ya daina mata tsawa tare da son taɓa jikinta. Alhali ya san haramun ne yin hakan. Ya fice yana ji tamkar su kwana tare, yana jin ɗumin jikinta a kusa da shi. Har ya isa ɓangaren sa bai dawo hayyacinsa daga mayen santa da ya gama bugar da shi ba. Naj kuwa bayan fitarsa wani gauran numfashi ta sauke mai ɗumi. Zuciyarta har lokacin bata daina bugawa da matsananciyar tsoro ba. Ta haye bisa bed ɗin ta kwanta tana shaƙan fitinannen ƙamshinsa da ya kama bedsheet. Ta mirgina tare da koma ɗayan gefen. Amma duk da hakan wannan dai ƙamshin take ji ya cika hancinta. Ta lumshe idanuwanta tana faɗawa duniyar tunani. Tana roƙon Allah akan ya kawo mata mafita cikin sauƙi. Washe gari, Najima bata fito yin breakfast da wuri ba, sai around 11 a.m. Baccinta ta sha sosai saboda daren jiyan bata wani samu isasshen bacci ba. Ta fito ne sanye cikin half bubu da straight skirt na wata Jaba Holland. Momi ce ta ɗinka musu su uku suka yi ankonsa, ita da Nasrin da Nabila. Kalar atamfar fuchsia pink ne da aka yi wa adon fulawa da kofi brown color. Ta ɗaura ɗan kwalin daga can baya ta yadda saman kanta ya bayyana. Ta gaida Gwaggo da ke hakimce cikin sita tana sauraron wa'azi a tashar Manara TV. Gwaggo ta ɗago ta amsa gaisuwar Najima tana faɗin, "Yau kuma 'yan mulkin na kusa ne? Aka yi fushi da yin karin safe a lokacin da aka saba?" Najima ta saki murmushi ta ce a shagwaɓe, "Gwaggo, bacci ne ban samu da dare ba saboda ciwon mara. Shi yasa na yi mai yawa da safen. Sai yanzu na fito in karya in sake shan magani." Gwaggo cike da tausayi ta ce, "Ayya, wannan ciwo dai ya matsa miki. Har ina murna da na ji shiru wannan watan ban ji kin yi kukan ciwo ba. Alhali na kula jini kike kwana biyu baki sallah." Najima kunya ya rufe ta, ta sadda kai ƙasa tana faɗin, "Ai da wuri na samo maganin da nake sha Gwaggo. Ban bari sai da ciwon ya taso sosai ba. Ina ga shi yasa na samu sauƙi." Gwaggo ta jinjina kai ta ce, "To Allah ya ƙara lafiya. Zai tafi ne gaba ɗaya. Da zaran kin yi aure sai mu gani." Naj ta yi gaba tana ji zuciyarta na mata nauyi da jin kalmar auren da Gwaggo ta ambata. Hankali kwance ta zuba soyayyen doya da egg da aka soya. Aka yi masa haɗin liver sauce da ya yi daɗi sosai. Domin babu laifi. Tabawa duk tana da ƙwarewa a iya sarrafa su. Ta haɗa zallar ruwan Milo Babu ko suga, domin ba ta son shan zaƙi idan tana period. Tana kammala yin breakfast ɗin ta koma ɗaki domin ɗauko wayoyinta da maganin da za ta sha. Ta fito tana tunanin ta kira Nasrin ta ji ko za ta salon, saboda ita kanta ya dame ta a haka. Tana so a wanke a yi mata manyan kalaba. Kusa da Gwaggo ta zauna ta ajiye wayarta guda tare da saka kiran Nasrini a ɗaya wayar. Bugu biyu ta ɗaga tana tambayar Naj mai yasa sai yanzu za ta kunna waya. Naj ta shagwaɓe murya ta ce, saboda shi mana Nasrini. Damuna da kira yake kuma ya ce lallai sai bidiyo call. Ni kuma wallahi bana so. Nasrin ta kwashe da dariya a ɓangarenta tana faɗin, Allah ya bar mana amaryar yayi Edi. Wallahi ni dama shi kika yi wa kalar wannan shagwaɓar ba ni ba. Yanzu ya gama kira na yana complain kin kashe waya. Sai faman masifa yake min kamar ni na kashe miki phone ɗin. Yanzu bari na kira shi in ce kin buɗe wayar. Dama yanzu nake shirin shigowa in ga ko lafiya. Nasrin na gama faɗin haka ta kashe wayar ba tare da ta jira cewar Naj ɗin ba. Naj ta taɓe baki tana jin haushin kiran da zai addabe ta da shi yanzu yanzun nan. Ai kuwa ko mintuna 5 ba a yi ba kiransa ya shigo mata. Ta yi receiving tana barin cikin falon ta nufi ɗaki saboda ba za ta iya amsa wayarsa a gaban Gwaggo ba. Ya Edi, ka yi haƙuri, ba haka ba ne, wallahi bacci ne ban samu ba, marana na ta min ciwo da dare. So na kashe wayar ne in samu bacci sosai. Naj ta faɗa hakan a narke cike da zallar shagwaɓa. Edi Dukku da ya zuba mata ido yana kallon ɗan ƙaramin bakin da ke fiddo kalaman a narke. Take duk ta kashe masa jiki tare da jefa shi cikin wani yanayi mai wuyar fassara. Cikin murya can ƙasa kuma a dake babu alamun wasa ya ce, "How many days yake yi ya tafi?" Naj ta dube sa a rikice tana rasa mai yake nufi da tambayar tasa. Gane hakan da ya yi ya sanya shi taɓe baki ya ce, "Ina nufin shi period ɗin da ke rushing ɗin, how many days kike yi ki gama shi?" Naj wani irin kunya da takaici suka lulluɓe ta. Ta sake zumbure baki cike da shagwaɓa ta ce, "Please yayi Edi, ka daina, bana so please." Edi ya banka mata rara ya ce, "Ina wasa da ke ne Nuri? Ina tambayar ki abin da zai shafe ni, kina cewa na bar tambayar ki. Are you idiots?" Naj ta dube sa, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. Wani irin takaici da kunya suka sake rufe ta. Murya can ƙasa cike da ƙunƙuni ta ce, "Ni fa kunya nake ji gaskiya, kuma ai babu ruwan namiji da irin tambayar in ba ɗan." Ta kasa ƙarasawa, tunawa da ta yi da wanda take wayar. Sai ta yi saurin sadda kanta ƙasa, tana jin matsanancin tsoronsa na girgiza zuciyarta. Shi ko Edi mamaki ne ya hana shi ɗauke idanuwansa a kanta. Ji yake wani irin takaici na lulluɓe zuciyarsa mai zafin gaske. Da wani irin salon murya ya furta, "Nuri, ni ne ɗan iska? Kina hauka ko? Are you stupid? Ni za ki faɗi ma wannan kalmar? Sabida kina tunanin na gama zub da ajina? Na sanar da ke sirrin zuciyata Nuri? Why?" Najima duk sai ta ji ta muzanta. Kunya da nadamar kalmar da ta so faɗi masa suka lulluɓe ta. Cike da raunin murya ta shiga bashi haƙuri tana faɗin, "Ba haka nake nufi ba yayi Edi. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Ya zuba mata idanuwansa da suka kaɗa da ɓacin rai ya ce, "Na gode, ba laifinki ba ne, laifin zuciyata ce." Daga haka bai kuma magana ba, ya kashe wayarsa. Ransa a matuƙar ɓace. Najima ta ji baki ɗaya hankalinta ya tashi. Jikinta ya yi mugun sanyi. Ta kalli wayar, zuciyarta na sake matsewa da wani irin baƙon yanayi. Ta ajiye wayar jiki a mace tana ayyana ko dai ta kira ta sake bashi haƙuri ne. Amma da ta ɗauko wayar za ta danna masa kira, sai wani ɓangaren na zuciyarta ya hana ta yin hakan. Ta ajiye wayar tana tashi ta nufi wajen kayanta, ta zaro ƙaramin hijab ta saka. Ta ɗauki handbag ƙarami ta saka wayoyinta a ciki, ta fito zuwa falo. Gwaggo ta dube ta ce, "Gwaggo, wankin kai zani. Daga nan ai mini kitso, kan ya dame ni babu kitso." Gwaggo ta ce, "To madalla, hakan yayi kyau. Ai shi gashi in babu gyara damun ka yake. Gara a kitsa miki shi ɗin. Tare da Usainat taki za ku kenan?" Naj ta yi dariya ta ce, "Gwaggo, Nasirin ɗin ce Usaina ta kenan? Ban san ko za ta ba. Bari in je in je. Idan ba za ta ba sai na roƙi Adamu ya kai ni. Idan zan dawo sai na hawo motar kasuwa."
Gwaggo ta ce, ko dai ku yi da Adamun idan kin gama ya ɗauko ki. Kin san dai jarababben uban 'yan kishin nan. Ki raba kanki da jidalin Adnanu. Ina dai gaya miki. Dan ni babu ruwana. Idan ya hauki da wannan bambamin faɗan nasa. Naj ta kwaɓe fuska ta ce, shikenan Gwaggo, na tafi. Sai na dawo. Bari na wuce wajen Nasirina ɗin inji. Daga haka Naj ta fito ta nufi ɓangaren Momi. Tana dab da shigewa ciki, shi kuma yana shirin fitowa. Sai ta yi saurin ja baya, tana ji ƙirjinsa na sauya bugu da ƙarfin gaske. Ya yi mata wani irin kallo na kai tsaye, tare da ƙarewa diresin ɗin jikinta kallo. Ta sadda kanta ƙasa ta ce, Yayi Edi, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni ba abin da kake tunani na yi shirin faɗi ba. Ka yi haƙuri please. Edi Dukku ya sake watsa mata wani kallo kafin ya ce, ina za ki fita da wannan ƙaramin hijab ɗin? Bayan kin saka wannan skirt ɗin da ya kama ki. Najima ta dube shi a narke ta ce, salon zani yayi Edi. Kuma hijab ɗin fa ya saukan min iya gwiwa. Ya ja ƙaramin tsaki yana faɗin, Nuri, ba kya jin magana ta ko? Naj ta rasa abin ce masa, sai ta fara takawa. Za ta shige ciki. Ya yi saurin dakatar da ita tare da nuna mata hanya, alamun su ji. Ta waro idanu waje tana tambayarsa, ina za ta bi shi? Ya daka mata tsawa yana faɗin, idan kika kuma magana sai na buge wannan bakin musun. Za ki wuce mu je na sauke ki a salon ɗin ko sai kin ɓata min lokaci? Jin abin da ya faɗi ya sanya ta bin shi a baya har suka isa wajen motarsa. Ya buɗe mata front seat ta shige, shi kuma ya zaga ya shige ɓangaren direba. Ya tashi motar suka fice daga gidan. Baby, awa nawa ake yi a gama wankin kan? Edi Dukku ya yi maganar yana tsare ta da waɗannan manyan idanuwan nasa masu kwarjini. Ta sauke kanta ƙasa ta ce a shagwaɓe, ba zan iya sani ba yayi Edi. Sai na shiga na ga idan babu mutane. Kuma ina so a min kitso ne idan an wanke gashi. Edi ya wani taɓe baki kafin ya haɗe face ya ce, no baby, ki bar shi babu kitso ya fi kyau, okay? Na cike da zallar mamaki ta dube sa. Ya kuwa banka mata hararar da ta sanya ta saurin ɗauke idanuwanta a kansa. Cike da shagwaɓa ta tunzura baki ta ce, ya Edi, kalaba ne ai ba kitso ba. Gashin damuna yake yi a haka fa. Ya sake tsuke fuska ya ce, ba dai za ki yi yadda nake so ba kenan ko? Naj ta ce a kwafle, zan yi amma ba yanzu ba. Daga haka ta kai hannu za ta buɗe motar ta fice, sai ta ji a kulle. Ta waiwayo ta dube shi, tana kallon yadda idanuwansa ke kanta, babu ko ƙiftawa. Kafin ta yi magana ya riga ta da faɗin, idan kin gama ki kira ni mu wuce gida. Zan je gidan Moha. Saura kar ki kira ki ce a motar wani ƙato za ki koma. Kuma sai na ɓalla ki. Idiot. Naj ta sadda kai tana jin dariya na son taho mata. Saboda ganin wata uwar harara da ya watso mata. Fuskar nan tasa kamar za ta yi aman wuta. Ta jinjina kai ta ce a shagwaɓe, zan kira idan shi ba zai zo ba. Dan mun rabu mu haɗu a nan saboda ba na so ya je gida. Najima ta yi maganar cike da son ganin iyakarsa. Ya kuwa zuba mata idanuwan da take suka fara sauyawa. Wani kibiyar kishi ya soki zuciyarsa. Har yana jin wani irin tururi na taso masa. Cike da masifa ya ce, ci uban waye kuka yi ku haɗu a nan ɗin? Nuri, are you nonsense? Kalli idanuna kina gaya mini kun yi za ku haɗu da wani. Na ta tumurɗe fuska ta ce, ba fa kowa ba ne yayi Edi. Matawalle ne ya dame ni. Zai je gida. Ni kuma na ga weekend ne. Ba na so su haɗu da daddy don kada ya ɗauka son shi nake yi. Edi ya ji tamkar ya buge bakinta da ya iya faɗan sunan guy ɗin. Take ya ji tsanarsa. Cike da masifa ya ce, wuce mu je in gama yin salon ɗin. Yadda ya magana cike da masifa da ba da umarni, shi ya sanya Najima saurin ficewa tana danne dariyar da ke taho mata. Ganin da gaske fa kishi yake ji na hauka akan Alhaji Lawal Matawalle. Ya tasa ta a gaba har suka isa ƙofar shiga katafaren wajen wankin kan da gyaran jiki. Ya tsaya daga bakin ƙofar yana sanar mata cewa ta yi masa magana da mai gyaran gashin. Ba da jimawa ba wata farar mace ta fito daga ciki. Tana sanye da doguwar riga. Ta saka mini hijab da iya kafaɗinta kawai ya rufe. Kallo ɗaya zaka mata ka gane cewa musulma ce, amma kuma yare. Ta dubi Edi Dukku da ke tsaye yana danna waya. Ta yi masa magana da harshen Nasara. Ya dago manyan idanuwansa ya sauke a kanta. Yana kora mata bayanin abin da yake so ta masa. Ya ƙare maganar da cewa Idan zan iya jira for 40 minutes a gama. Matar ta ce a ƙagauce, "Sorry sir, za a iya gamawa dai nan da one hour haka, saboda tana da yawan gashi mai tsayi." Edi cike da aji ya ce, "Alright." Daga haka ya sanya hannu ya damtso kuɗi masu yawa ya miƙa mata. Ta amsa jiki na ɓari ta nufi cikin wajen tana ba shi tabbacin nan da 40 minutes ɗin Naj za ta fito. Ya ja dogon tsaki yana juyawa nufi wajen motarsa. Yana jin ciwon yadda kuɗi kawai ake kallo da mutunci. Saboda da fari ta ce 40 minutes ya yi kaɗan. Amma da ta ji kuɗi a hannu, gashi ta amince za ta yi yadda yake so ɗin. Ya koma motar yana mai kwantar da seat ɗin ya jingina jikinsa. Ya danna kiran line ɗin Moha, suka jima suna magana. Sun yi wayar da ya ɗauke su sama da mintuna 30 suna tattaunawa akan harkokin business ɗin da za su fara kwanan nan. Ya ajiye wayar yana ɗan lumshe idanuwansa ya sake buɗe su daidai da shigowar kira daga ɗaya wayar tasa. Ya ɗaga ganin Momi ce mai kiran nasa. Murya a narke ce, "Momi, muna tare. Na sauke ta a wajen salon ne, zan wuce wajen Moha." Ya ɗan yi shiru yana sauraron ta kafin ya ce, "Ok Momi, sai mun dawo ɗin." Daga haka ya kashe wayar yana sakin ƙaramin murmushi. Cikakkun mintuna 45 ya yi a cikin motarsa yana jira. Kafin Najima ta fito daga cikin wajen tana faman haɗe fuska. Ita ko kaɗan bata so wannan jiran da ya yi mata ba. Saboda ta so daga nan wajen salon ɗin ta wuce kasuwa ne. Ko da ta yi masa maganar Matawalle, gwada shi ta yi da kuma son ta ba shi haushi. Ta buɗe front seat ɗin ta shigo tana faman kau da face daga dubansa. Ya zuba mata idanuwansa ina duban yadda black beauty face ɗinta ke wani irin shining. Ta rufo ƙofar motar tana faɗin, "Yayi Edi, ashe jira na kai. Ai da ka yi tafiyar ka, kasuwa nake son shiga daga nan. Amma ba komai, ka sauke ni a hanyar kasuwar kawai." Edi bai ce komai ba, ya tashi motar yana jan ƙwafa a zuciyarsa tare da tunanin yadda zai fara hukunta wannan bakin nata mai saka shi yawan maganar da bai saba da shi ba. Sun yi tafiya mai nisa ta ga ya gangare gefen hanya ya faka motar. Ta dago manyan idanuwanta ta dube sa tana ayyana mai kuma zai tsaya yi a nan ɗin. Muryarsa ta daki kunnuwanta sanda yake faɗin, "Kitson kika yi da nace bana so ki wanke gashin kaɗai?" Ya jefa mata tambayar yana ɗan jingina jikinsa da jikin seat ɗin. Bayan ya kwantar da seat baya kaɗan, Naj ta dube sa ƙirjinta na bugawa ta ce, "Yayi Edi, kalaba ne kawai aka yi manya. Akwai dalilin da yasa bana son barin kan a haka. Babu kitso ne." Ya ɗan harare ta kafin ya sake haɗe girar sama da ta ƙasa ya ce, "Let me see." Ta waro idanuwanta waje tana girgiza kai alamun a'a. Shi kuwa ya sake tsuke face ya ce, "Da kaina kike so na buɗe na gani kenan?" Naj ta saki kukan shagwaɓa ta shiga shock ɗin kalamansa da bata hango wasa a cikinsu ba. Cikin rawan murya kuka ta ce, "Yayi Edi, haramun ne wallahi. Ni dai dan Allah ka rufa min asiri, ka kai ni gida please. Wallahi kasuwar ma na fasa zuwa. Ni ka mayar da ni wajen Gwaggo." Ya daka mata tsawar da ta tsana yana sake faɗin, "Nuri, wallahi idan biki buɗe na gani ba, da kaina zan buɗe. Zan roƙi Allah ya yafe min haramcin ganin da zan yi kafin ki zama mallaki na baki ɗaya. Oya, cire hijab ɗin nan in ga da gaske wai gashin da nake hangowa naki ne, ba ƙara shi aka yi ba." Naj tana kuka tana komai ta sauke wuyan hijab ɗin tare da zame ɗaurin ɗan kwalin. Ya zuba baƙi ƙirin ɗin sumanta da ya sha manyan kalaba idanu. Wani irin abu ya dinga fiskar zuciyarsa har tsigan jikinsa na zuba. A hankali ya miƙa hannu ya ɗaga jelar gashin tare da murza shi a tafin hannunsa. Ƙamshin mayukan da aka yi amfani da su suka daki hancinsa. Babu shiri ya saki jelar gashin ya kwantar da jikinsa a jikin seat ɗin yana lumshe idanuwansa. Ya ce cikin sanyin murya, "Ba na son kitso Nuri. Na fi so ko mun yi aure ki dinga barin gashin ki babu kitso, kin ji?" Najima ta yi saurin mai da ɗan kwalinta ta ɗaura. Zuciya da gangar jikinta babu abin da suke sai sarawa. Bata amsa shi ba sai lafewa da ta yi a jikin seat ɗin. Tana jin wani irin yanayi na bin ilahirin jikinta. Ya dago ya dube ta yana ji tamkar ya janyo ta ya rungume ta. Ko zai rage jin abin da yake ji na masa yawo a zuciya da gangar jikinsa baki ɗaya. Ya tashi motar a hankali suka cilla bisa titi ba tare da ɗayansu ya sake furta ko da kalma guda ga ɗan uwansa ba.
Ya miƙa hannu ya kunna wani music, yana tuƙin yana bin sautin waƙar da baki. Yana kuma satar duban Najima da idanuwanta ke lumshe, tamkar mai yin bacci. Sai dai a zahiri ba baccin take yi ba. Tunani kawai ta tafi akan yadda duniyar take jujjuyawa da tarin lamura masu girma da nauyi. Ta sake tuno da kalaman Dadi da ya ce sati 2 kacal ya bata ta gabatar da wanda zuciyarta ta aminta da shi. Hankalinta ta ji ya sake tashi da tuna waɗannan kalamai da ya yi. Sai ta sanya wa zuciyarta cewa da zarar sun isa gida kawai ta ɗaga waya ne ta kira Inna Karima domin shawarar yadda za ta ɓullo wa lamarin. In ta kama ma ta ba su zaɓi, za ta ba su. Domin ita dai bata san wa za ta tsayar tsakanin Edi Dukku da yau take zargin cewa jikinta yake so ba ita ba. Da wannan tunanin na kiran Inna Karima a cikin zuciyarta suka isa gida. Yana gama yin fakin ta ɓalle murfin ta fice ba tare da ko kallonsa ta kuma yi ba. Ya raka ta da idanuwansa da ke cike da mayen santa. Yana wasafa lamura da dama da za su faru idan har ya mallake ta a matsayin halalinsa.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake.